Danna ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da kai duk lokacin da sababbin shirye-shiryenmu.
To, bayan wannan, 'yan uwa, a gurguje ina da wani saƙo da nake son zan isar zuwa ga ɗaya daga cikin, zuwa ga wasu malaman Wahabiya guda biyu. Ɗaya saƙonsa mai ɗan sauƙi sauƙi ne, ya burge ni. Ban san sunan malamin ba dai, amma dai ina kallon sa haka a social media, ɗan Izala ne. Ina kallon sa haka a social media, ga abin da yake faɗa.
Yau ku dubi yadda ake cin amanar ilimi. Kakan mutum ya zo yana sharara wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ƙarya. Kwanan nan ga wata ƙadiyya da ta taso satin nan da ya gabata kan salati Ibrahimiyya da salatul Fatih. Akwai wani ƙaninmu ɗan Bauchi, Abul Fatihi, ya fito yana rantsuwa da Allah wai salatul Fatihi ta fi salati Ibrahimiyya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, abin da yake akwai, Allah ya saka masa da alkhairi, saboda na farko usulubin da ya bi, ya bi usulubi mai kyau na girmamawa, na mutuntawa, ba laifi insha Allah. Sai dai abin da kawai zan ce wa malam, da ban san sunan malamin bane, abin da zan ce wa malam, na ga dai yawan mata haka suna dan yawa hawa TikTok ɗinsa, muna ce wa malam ya bi ya ji da na faɗa, sai ya ji meye hujjoji na. In yana da hujjojin da suka fi nawa ƙarfi, ya fito min da shi. Na yi karatu ɗaya, biyu, uku, duka akan kadiya. Na zo da littattafan malamai da maganganun malamai na karanta. Malam zai iya nema ya ji insha Allah tabaraka wa ta'ala, bisa shawara, ba lallai sai yadda da ra'ayina ba, amma ya ji menene abin da na faɗa. Sannan kuma malam in ya haƙuri, insha Allah tabaraka wa ta'ala, Kashfu Sitar, littafi da zamu rubuta yana nan zai fito. In ya fito kyauta ma za a kawo wa malam, zai duba ya gani menene maganganun malamai, mai malaman musulunci suka tafi akan wannan kadiya insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya saka masa da alkhairi, mun gode. Sai malami na biyu.